Nishaɗi.
Matan gidan ga da kyawu, ga yawan kyauta. Da za ki yarda da ni, da na yarda da ke. Da na cika maki ɗaki can da tsaye Halim, da Halim zan cika miki ɗaki.
Na baka biredin ka na gidanmu. Na baka biredin ka na gidanmu. Eh. Na baka biredin ka na gidanmu.
Halim Yogurt.
Kai can wanda bai sha ba.
Halim.
Yogurt.
Halim.
Yogurt.
Halim.
Ba wa Halim ba Halim ba ne. Halim.
Okay.
Halim.
Kamar irin za ka yi sleeping ɗin nan.
Yawa. Halim.
Kamar za ka ce mata ka hi.
Yawa, to sai ka ya Halim.
Ha Halim Yogurt.
Yes. Halim.
Zadirin mai kyau.
Halim. Halim. Yogurt.
Kuma kin san ɗan kishin jiha shi da kamfanin ko?
Wannan gaskiya ne.
Halim Yogurt ko?
Kwarai ko.
Mai zinari ko?
Mai zinari.
Kai!
Akwai gwalagwalai ko tun daga ƙofar gidan shi kai ka san ka zo gidan zinari.
Wallahi.
Za ka fara cin karo. Magen gidan shi ma zinari gare ta.
To ni da Rakiya ba mu da yogurt ɗin da muke sha ɗin ba Halim Yogurt. Kuma ku zo ku sha Halim Yogurt na ɗan kishin ƙasa, wato Alhaji Mai Zinari.
Farin cikin iyali.
Halim Yogurt shi ne zaɓin mu da ni da Rakiya.
Wannan haka.
Don haka kuma Halim ya zama zaɓin mu.
Shi ne farin cikin iyalinmu.